Kun ji baitin mai agogo, a bani fili za ni gaida ta.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasance da ku a cikin ci gaban labarin Sarƙaƙiya wanda Sana'is Matazu ta wallafa. Cikin yanayin damuwa, Mustapha ya ajiye wayar hannunsa. Zuciyarsa na son gargaɗinsa a bisa matakin da ke shirin ɗauka. Sai dai yana ganin hakan shine daidai. Yana tashi gida ya nufa da sallama. Farid da ke wanki ta amsa masa da kulawa, tana yi masa kirarin da ke sa shi murmushi. Angon Najuwa sai dubu ta ƙare. Mahaifiyarsu ta kalle su cike da murmushi, tana yi wa Ubangiji godiyar samun natsatsin 'ya'ya. Cikin ladabi ya zauna ya gaishe ta, kansa a sunkuye ta ce, "Mai sunan manya, ya aka yi ne? Bakinka akwai magana ko?" Ya yi murmushi ya sosa kai ya ce, "Mama, dama maganar yarinyar can ne." Sari ta fahimce shi, amma sai ta bagarar da zancen ta ce, "Ban fahimta ba Mustapha, wacce yarinya kenan?" "Mamanmu, Najuwa nake nufi." Cikin murmushi ta ce, "To ya aka yi, ko sun ce mu motsa ne?" "A'a mamanmu, ni ne dai nake ganin dacewar hakan saboda ta kai matakin aji 5." Jinjina kai ta yi tare da furta, "Ban ƙi ta taka ba, amma ba ka ganin ba za mu yi musu riga malam masallaci ba, kasancewar ba su buƙaci hakan ba?" "Insha Allahu ba matsala mama." Ta ce, "To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya ce, "Amin mamarmu, na gode sosai." Da haka suka rufe zancen. Da yamma mama ta shiga gidan liman makocinsu, ta shaida masa buƙatar ta ta son nema wa Mustapha aure tare da wasu cikin abokanan mahaifinsa. Sun karɓi batun hannu biyu tare da yi mata alƙawarin zuwa. Bayan sati ɗaya suka shirya, ana sallar isha'i suka ɗauki hanya bisa rakiyar Mustapha. Tun zuwansu suka sare da tarbar da aka yi musu, amma suka dage suka ci gaba da jira tare da kyautata zato, sai dai kash, sun yi takaicin abin da ya biyo baya, domin Inna ta ci mutuncinsu sosai. Tare da shaida musu sati mai zuwa za ta karɓi kuɗin auren ‘yarta. Sun jajanta tare da dawowa jiki a sanye, ba su ɓoye wa mahaifiyarsa komai ba. Ta yi musu godiya sosai tare da yi wa Mustapha nasiha. Tabbas ya ji babu daɗi matuƙa, ya kuma tabbatarwa da mama cewa zai bar Najuwa, amma kuma kokawa yake da zuciyarsa akan ta yaya zai bar ta. Ranar kwana yayi yana na fulfuli sai dare ya samu ya rantsa. Najuwa kuwa kwana tai tana kuka kamar ranta zai fita. Kanta ya dinga ciwo, ƙirjinta ya dinga zafi kamar zai tsage. Washe gari ta tashi da haushin innar cikin ranta, ko gaishe ta ma bata yi ba, ta hau shiri da sassafe ta yi wa gidan yaya Zainab tsinke. Tafa take tana tunanin abin da innar ta aikata wa Mustapha. Ita kan bata ga aibin Mustapha ba, mutum kamili mai cikar haiba da nutsuwa, ga ilimi da kawaici da sanin ya kamata. Uwa uba kyawu, dan cikakken Bafulatani ne na asali. Mahaifinsa ɗan Gombe ne, mahaifiyarsa kuma burbushin Fulanin Adamawa ce. Tun daga soro ta soma gunjin kuka har ta shiga cikin gidan. Yaya Zainab da ke yanka salad ta kusa yankewa, ta tare ta da tambayar ba'asi. "Autar mu lafiya?" Kasa magana ta yi sai shashsheka, hankalinta ya tashi sosai, ta jiye komai ta rungumo ta. Da ƙyar ta yi lallashinta ta yi shiru, tare da yi mata bayanin al'amarin. Zainab ta yi jigum tana jinjina batun. Kafi yaran innarsu tun daga kan yayarsu ta Kurfi babu wanda ta yi wa auren dole, to me yasa za ta soma akan Najuwa? Cikin jimami ta ce, "Anya ba laifi kuka yi mata ba, ke ko Mustapha?" "Wallahi anti, bai yi mata komai ba. Kawai na rasa shin ƙiyayya ce ko kusan zuciya innar mu take yi wa Mustapha." Cikin ɗaurewar kai yaya Zainab ta ce, "Kar na kuma jin makamanciyar wannan maganar a bakinki. Inna mahaifiya ce, ta fi ƙarfin komai a wajenki. Kada so ya rufe miki idanu ki nemi faɗa mata babu daɗi. Uwa uwa ce, don haka ki iya bakinki, kin ji ko? Baki da tsumi, baki da dabara, addu'a kawai ita ce makaminki." Cikin sanyin jiki Najuwa ta ce, "Insha Allah ba zan sake ba." Dafa kanta ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa ko kefa." Dariya ta yi tana sinne kai, sannan ta bata haƙuri kan kuskuren farcinta. Ta yi murmushi ta nuna mata babu komai, ta koma kan aikinta bayan ta nuna mata ɗakinta. "Shiga ki yi wanka, dukkin wani hargitse ko? O ni Zainabu Abu, zamani ya sauya, wai akan saurayi kike tsatsarin da idanu ko?" Da gudunta ta kwasa ta yi ɗakin da ta nuna mata tana dariya, ta shiga ta yi wanka ta yi sallar azahar, kasancewar ƙarfe 1 ta gota. A tsaitsaye ta gabatar da ita, tana gabatarwa ba ta yi addu'a ba ta cire hijabinta tare limshe ido. Gashin kanta ya zubo ta watsa shi ta baya ya raf. Ya sauka a kan bayanta mai tsananin sheƙi da santsi, ta bi lafiyar katifa ta kwanta, tana tunanin ta kira Mustapha ne ko ta ƙyale shi. Zuciyarta na ta kokawa akan ta haƙura ta ƙyale shi saboda ganin shi bai neme ta ba. Limshe idanu ta yi, gashin idon ta zara-zara ya rufo har kusan kan fuskarta ya kwanta. Ta gyara kwanciyarta a hankali, bacci ya fara fusgarta. Wata ƙara ce ta fara ratsa kunnuwanta, ta soma juyi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ina, ta gaza. A hankali ta riski kanta a wani daji mai tsananin duhu da koguna, babu abin da take ji sai wani irin ƙugi da gwarnani. Cikin ruɗu da rashin fahimta kanta ya soma juyawa.
A hankali wasu halittu suka fara bayyana masu launin ban tsoro, suna da kawuna manya-manya, sai dai jikinsu na macizai ne. Can ta ji ana kwala mata kira. A rikice ta juya tana waige-waige, karaf ta haɗa ido da fuskar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Sai dai wannan karan saɓanin wancan ne. Maimakon murmushi, fuskar sa ɗaure take tamau. Cikin ƙaraji ya ce, "Kalli nan." A ɗimauce ta juya, Mustapha da Mus'ab ta gani. Wasu manyan halittu sun ɗaɗɗaure musu hannu. Cikin tsananin ruɗewa ta yi nufin zuwa gurinsu, amma wasu sarƙoƙi sun mata mugun ɗauri. Ta buɗe baki tana kuka tana magiya akan ya sake su. Cikin murya mara daɗin sauti ya ce, "Najuwa, wa ya gaya miki ana yi wa Ashik kishiya? Kina neman cutar da ni, na ƙi jinsi na saboda ke, amma ke kina neman ki guje min. Na saka hijabi tsakaninki da dukkan wani jinsi idan ba nawa ba. Da ba na samun matsala da ke, shi yasa ba na bayyana kaina a gare ki, amma zuwan wani bil'adama kin so mai yi min taurin kai. Ko shimfiɗa ta na yi ƙoƙarin kiranki sai ki kauce, yarana sun daina samun kulawarki." Cikin masifa Mustapha ya ce, "Kai la'anannen Allah." Cikin jin haushi ya kai masa duka da wata kakkaifar takobi, amma sai wani haske ya yi sama da Mustapha, take takobin ya sauka akan wuyan Mus'ab. A firgice ta farka tana faɗin, "Mustapha, don Allah kada ka yi masa komai." A tsorace ta kai wa jikin bangon ɗakin Bahagon kallo, wani mugun bugawa ƙirjinta ya yi sakamakon abin da ta gani, jini ta gani face-face a jikin bangon. A hankali sunan da aka ambata ya ci gaba da kuwa a cikin kunnuwanta, amma laɓɓanta sun kasa furta shi. Kanta ne ya sara, ta dafe tana mai jin tsantsar raɗaɗi. Cikin tsananin razana ta soma duba kusa da ita. Zahiri jini ne a jikin rigarta a gefen gadon. Kanta yayi wani muguwar sarawa, ga wata muguwar faɗuwar gaba da ta ziyarce ta. Da sauri yaya Zainab ta shigo tana tambayar, "Lafiya kuwa Najuwa kike ƙara haka kina kiran Mustapha?" Sai ta kankame ta tana faɗin, "Anti, kin gani ko?" Tana nuna mata jini. Take Zainab ta ture ta tana nuna tsananin jin haushi. Ta ce, "Gaskiya Najuwa kin fiye abin haushi wallahi. Yanzu period ɗin naki kike wannan wulakancin?" Cikin ruɗu ta furta, "Anti, ba period na yi ba, ki duba fa sosai." "To ki gaya min me kika yi? Bari kika yi komi?" Buɗe baki ta yi da niyyar za ta amsa, gan bakinta ya kulle. Cikin bagararwa Zainab ta ce, "Shiga ciki ki gyara jikinki, ba na son shirme. Ko ni ɗin ma baƙuwarki ce." Take ta fice ta bar ɗakin. Jikinta ne yayi sanyi, tana fita ɗakin ya gauraye da wata irin hargowa. Najuwa kenan, kin yi kuskure, tunda kike son bil'adama, zaki sa na dasa wa kowa tsanarki, zan tozarta ki a duniya, ki kasance da ni ni kaɗai domin zai fi miki kwanciyar hankali. Cikin kuka Najuwa ta buɗe baki za ta yi magana, fu iskar ta bar ɗakin. Cikin hanzari ta ɗauki wayarta ta kira Mustapha. Kira ɗaya ya amsa, muryarta na rawa ta ce, "Mustapha." Take tsigar jikinsa ya tashi ya amsa da, "Ya aka yi ne Najuwa, lafiya ƙalau kake?" Ta faɗa muryarta na rawa, jin a yanayin da take magana ya sa shi cewa, "Najuwa, menene duk na ga kin rikice?" Cikin jimami ta saita kanta ta ce, "Dama, dama." Sai ta fara kame kame. Murmushi yayi ya ce, "Najuwa, ki kwantar da hankalinki kin ji, ki yi min bayani." Kasa cewa komai ta yi. Kawai sai ta samu kanta da yi masa ƙarya. "Dama kiran ka na yi in baka haƙurin abin da inna ta yi wa wakilanka." Bata ƙarasa ba ya katse ta. Ya ce, "Dakata Najuwa, inna fa mahaifiyata ce, menene abin bada haƙuri a ciki? Kar in sake ji kin ji ko?" Kawai sai ta fashe da kuka. Ta ce, "Yanzu Mustapha kana ji kana gani za ta raba mu, ka san fa muna son juna, gaskiya ka yi wani abu." Cikin dauriya ya ce, "Me zan yi Najuwa?" "Mustapha, kawai mu gudu." "Subhanallah, haba Najuwa, idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Inna ta isa da mu, ta isa komai a kanmu. Ba zan so ki guje wa mahaifiyarki saboda ni ba. Ki sani idan Ubangiji ya nufa muna da rabon kasancewa, babu wani mahalukin da zai hana, idan kuma kaddarar mu ce a haka ba mu isa hanawa ba. Abin da haƙuri bai ba mu ba, rashin sa ba zai ba mu ba." Jikinta ne yayi sanyi, cikin shagwaɓa ta ce, "To ai ni bana son auren dole kuma ba kyau a addinance. Ko dai ka daina sona ne?" Cikin sautin jan hankali ya ce da ita, "Najuwati, duk wani san da zan miki ban kai mahaifiyarki ƙaunarki ba. Kar ki damu, ina son ki Najuwa." Kawai sai ta katse layin tana tsananin jin nauyi tamkar yana kallonta. Take ta tuno da mafarkinta, wani tsoro ne ya dinga shigarta. Kanta ya dinga sarawa da ƙarfi da ƙarfi. Wata irin ƙara ta dinga harbawa a kunnenta. Ta miƙe tana waige-waige, ƙirjinta sai duka yake yi. Cikin hanzari ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta, sai tunani take yi akan mafarkin da ta yi. Ganin idan ta matsa da tunani kanta zai dame ta, sai kawai ta ɗauro alwala, lokacin har ƙarfe 5 ta gota, sannan ta tada sallar la'asar. A daren Zainab ta kira sauran 'yan uwanta Firdausu, Maryam, Saudat, ta ce da su su haɗu a gida da safe saboda tattauna matsalar Najuwa. Ta kira Husna ta ce ta gaya wa Inna Najuwa na gunta, kar hankalinta ya tashi. Haka Najuwa ta kwana sukuku da ita, motsi kaɗan sai ta firgita. Tun Zainab na sa mata ido har ta gaji ta tanka ta ce, "Najuwa, lafiyarki kuwa?" Maimakon ta bata amsa sai ta yi raurau da idanuwanta.
Mamaki ne ya kama ta kawai ta kaɗa kai ta bar mata ɗakin tana tsaki. Washe gari direban yaya Zainab ya ɗauko su zuwa gida. Tun a hanya gaban Najwa ya dinga faɗuwa, tana jin kururuwa a kunnenta kamar ana kiranta. Wasu lokutan har rufe idanuwanta take yi. Suna shiga layin su ta ga taron mutane. Abin ya tsorata ta, ya kuma bata mamaki. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa har suka wuce taron mutanen da makara, da alamu dai za su makabarta ne. Ta dinga bibiyar su da kallo har suka yi fakin suka fito. Gab da za su shiga gida ta ji an kira sunanta. Sai ta ji kamar muryar Mustapha. Cikin azama ta juya, amma ga mamakinta mutumin mafarkinta ne cikin murmushi yake nuna mata takobinsa duk jini a jikinta. A hankali ya yi mata nuni da hannunsa. Sai ta ga Mus'ab kwance a cikin jini, wata gigitacciyar ƙara ta saki, daga nan bata sake motsi ba. Cikin sauri Zainab ta shigar da ita gida. Abin mamaki, tana shiga duk ƴan uwanta na zaune cikin damuwa. Inna har sharce hawaye take yi, ganin sun shigo da Najwa ranga-ranga yasa suka yi kanta suna tambayar lafiya. Cikin jimami ta ce, "Ni dai mun taho lafiya kalau da ita, kawai sai gani na yi ta zube." Ruwa ne mai sanyi aka zuba mata, ta saki ajiyar zuciya, a hankali ta soma motsi. Cikin ƙaraji ta furta, "Mus'ab, dan Allah kar ka mutu." Gaba ɗaya wajen suka bi ta da kallon tausayawa, amma banda Zainab da ta bi ta da kallon mamaki. Inna ta share hawaye tana faɗin, "Najwa, Mus'ab kuma sai dai wani ba shi ba. Domin ya tafi ya bar miki duniyar, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha." Cikin ruɗewa ta ce, "Inna, ya mutu? Dama mafarki na zai zama gaskiya. Allah ka sa in farka daga wannan mummunan mafarkin." Cikin jin haushi Maryam ta kai mata duka, dama cike take da haushin an bawa Abdul auren Farida. Da sauri Zainab ta tare ta tana tambayar abin da yake faruwa. Inna ta share hawaye ta ce, "Zainab, tunda na kori mayan yaron nan da danginsa, Najwa ta gudo gidanki a jiya. A daren na aika wa iyayen Mus'ab, suka ce yau za su aiko a yi maganar aurensu. Yau muka waye gari da mummunan labari wai Mus'ab ya rasu." Cikin tashin hankali Zainab ta ce, "Ya rasu?" Maryam ta ce, "Tabbas ya rasu. Ni wallahi ba dan an ce ya shiga ɗakinsa ya rufe da aka jiyo ihunsa ba, kuma ya sa sakata, wallahi tsaf zan ce Mustapha ne ya kashe shi, dan gadon marasa imani ne." Cikin sauri Saudat ta doke mata baki ta ce, "Garin shegen kishinki sai kin ɗauko wa kanki masifa." Najuwa kuwa jin ana neman laƙabawa Mustapha ya sa ta haɗe fuska, tana son furtawa amma tsoro ya hana ta, haka bakinta ya riƙe. Take idanuwanta suka sauya launi daga farare ta zuwa jajaye tamkar gauta. Wata muguwar shaƙa ta yi wa Maryam ta soma dukanta. Tun suna yi wa al'amarin kallon wasa sai da ya zamo babba. Sun yi sun yi su ƙwace ta sun kasa. Bata sake ta ba sai da ta balla mata hannu baras, sai kuma ta zube a ƙasa a galabaice tana numfarfashi. Aka rasa wanda zai ce wa Najwa uffan a cikin su. Saudat ce ta miƙe ta ɗaga ta, sai dai ga mamakin ta ƙanwar ta ta yi wani irin mugun nauyi wanda bata taɓa sanin ta da shi ba. Sauran ne suka kama mata ita suka kai ta ɗakin ta. Suna fitowa ta dubi mahaifiyarsu duk da tana shakkar furta abin da ke ƙasar ranta. "Innarmu, anya Najwa kuwa ba ta da mutanen ɓoye?" A fusace inna ta ce, "Kar ki ja min masifa, ni ‘yata lafiya ƙalau take wallahi." Nan da nan ta hayayyako sai masifa take yi, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Duk sai jikinsu ya yi sanyi, sun yi jungun-jungum suna kallonta, zuciyoyinsu fal tashin hankali. Maryama sai karkarwa take yi, Zainaba kuwa ta dinga kallon Najuwa cike da zargin wani al'amari, amma tana tsoron fartawa saboda yadda ta ga inna ta yi wa Sa'adatu. A haka Najuwa ta farka ta fito daga ɗakin tana ciccin magani. Ta dinga duban su ɗaya bayan ɗaya, ba ta tanka wa kowa ba, ta shiga ɗakin inna ta yi kwanciyarta. Dukkaninsu suka kasa yi mata magana tamkar an ɗaure musu bakuna. Haka suka ɗauki Maryam suka kai ta wajen mai gyara. Bayan sun dawo suka je suka yi wa iyayen Mus'ab gaisuwa. Zama suka yi a gidan cike da jimami, aka rasa mai kataɓus kamar an ɗaɗɗaure su saboda babu mai motsin kirki. Haka ma inna, sai dai ƙasar rayukansu alamomin tambaya ne maƙare yayin da bakunansu suka gaza fartawa. Haka suka yi nuzur sai yammaci wajen ƙarfe 4 kowace ta nufi gidan mijinta. Najwa sai la'asar ta farka, lokacin duk yayyanta sun tafi gidajensu. Bata ko kalli inda inna take ba, ta shige ban ɗaki ta ɗauro alwala. Bayan ta yi wanka ta fito, ta tada sallah, azahar da la'asar ta haɗa. Hankalinta kwance take sallar wanda bata wani ɗauki lokaci ba ta idar, kasancewar ƙananun surori take ja. Tana idarwa idonta ya kai kan wata leda a ɗakinta, sai ƙyalli take yi, da sauri ta ɗauka. Abin mamaki, take away ne na haɗaɗɗen abinci, ba ta yi tunanin wane ne ya ajiye ba, kawai ta hau cin abincin nan. Husna ta shigo kamar an je hota, bayan sun gaisa da inna ta faɗa ɗakin tana huci kamar mesa. Cikin masifa ta ce, "Bestie, ba ki da imani ko? Mus'ab ya rasu amma ke ko a jikinki. To dan ya rasu sai menene, ni ce na kashe shi?" Take jikin Husna yayi sanyi, ta dinga yi wa Najwa kallon mamaki.
Ta kai idonta kan abincin gabanta ta ce, "Wane ne ya baki?" Ta ce, "Saboda kin maida ni matsiyaciya ban da kuɗin siya ko?" Husna sai ta ji wani bambara kwai. Duk Najuwa ta sauya mata. Jiki a sanyaye ta yi mata gaisuwa ta baro ɗakin, ko wajen Inna ma bata koma ba. Tun daga ranar babu jituwa tsakanin Najuwa da Inna, haka ma Husna ta kasa gano kanta, abu kaɗan za ta hantare ta ko kuma ta zage ta, abin yana ɗaure mata kai matuƙa da gaske. Duk tsanar Najuwa a saninta ba ta zagi, amma yanzu ma kama kan zagi na sakayawa a gidan surukai ta iya shi. Ga rashin kunya ta bugawa a jarida tamkar rainon Ibedu. Hakan yasa ta soma baya-baya da ita, sautari ba sa tafiya makaranta a tare, sai dai tana mamakin yadda take ganin ta da cima kala-kala a makaranta. Haka take tara 'yancin banza ta yi ta raba musu, malamai kuwa duk tsoronta suke ji, domin muddin kada keta sai ta yi maka barna, ko a ofis ko a abin hawanka. Kwata-kwata sai Husna ta ɗauke ƙafarta daga zuwa makaranta. Yayi Saudatu tunda ta koma gida take tunani akan ƙanwar tata da yanayinta wanda ya saka mata damuwa matuƙa ta kasa kataɓus. Ƙwarai tana hango wani ɓoyayyen sirri a cikin rayuwarta wanda kan iya zama barazana a gare su. Firdaus ta fara tunkara, amma buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Ni dai babu ruwana, baki ji abin da Inna ta ce ba ko?" Bata haƙura ba ta tunkari Zainab. To ita ce ma ta daure suka je wajen wani malami a bayansu, sai dai yanda ya fara rattabo musu kawo kaji da sauran abubuwan da suka danganci shirka ya sa gwiwarsa yin sanyi. Kasancewar Anti Zainab 'yar boko ce, tun a wajen ta soma masifa. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, shi yasa ta tsani yawon bin malamai, idan kana da ƙarancin tauhidi yanzun nan za su ɓatar da kai. Daga nan gargaɗi ta yi wa Saudatu akan ta zare hannunta akan al'amarin nan, babu ruwanta gudun fushin Inna. Ta ji zafi ƙwarai da gaske domin ai su ne tilashinta, su ya kamata su yi hoɓɓasa a kai ba sai Inna ba. Idan babu ran innar tasu fa, duk sai abin ya kuntata mata, ta fahimci ita kanta innar ba wani kulawa take da sha'anin yarinyar nan ba. Ganin duk sun ƙi yasa ta haƙura, amma kullum cikin yi mata addu'a take. Sannan hankali Najuwa duk ta rame ta yi baƙi, ga wasu ƙuraje a fuskarta da suka haddasa mata muni na babu gaira babu dalili. Hakan yasa duk ta tsangwami kanta ko fita ba ta yi. Dabara ce ta faɗo mata, ta duba wayarta wadda marigayi ya kawo mata, ta yi gamo da manhajar sada zumunta ta WhatsApp. Cikin karambani ta shiga ta sa nambar ta saboda ta ji a makaranta ana batunsa har ma da masu kawo bayanin fanɗarewa da kuma ƙaruwar da yake haifarwa. A nan ta koyi yadda ake siyan data, don haka bata wani wahala ba ta buɗe a wayarta, wanda hakan ya taka muhimmiyar rawa wajen ɗauke mata hankali gun yin addu'a. Wata irin durfafa ta yi wa rayuwar yanar gizo, ko sallah ta yi tana idarwa za ta ɗauki waya babu batun addu'a. Haka ma bacci da ita take kaiwa dare, wata rana ma bacci ne yake kwashe ta ta kwana da ita a hannunta. To sai dai me, mutuwar Mus'ab tana nukurkusar ta a zuciya, tana yawan mafarkinsa da wani irin yanayi mai firgitarwa. Hakan ya sa mata yawan fargaba mai tsanani. Sai dai kuma rashin walwala da maskilancinta sun ƙaru fiye da baya. Ina ta damu da rashin walwalar Najuwa ta rasa dalili, tana tausayinta tana hangen duk alhinin mutuwar Mus'ab ne yake damunta. Ganin babu sarki sai Allah, Ina ta soma janta a jiki tana yi mata nasiha. Cikin ƙanƙanin lokaci suka koma daidai da innar tata. Sai dai ɗan saɓanin da ake shiga tsakaninsu lokaci bayan lokaci. Fuskarta ta washe sosai daga baƙin da ta yi ta koma kamar da. Tsakaninta da Mustapha sai waya a ɓoye ba tare da Inna ta sani ba. Wasu lokutan ban ɗaki ne maɓoyan yin wayarta, komai dare kuwa ba ta tsoro da shakka, har kujerar zama ne da ita a can ɗin. Ta yi ta yi ya zo ya yi wa Inna gaisuwa amma ya ba ta haƙuri ya ce yana nan tafe. Maryam dai kam ta sha jinya sosai kuma hannu ya warke, sai dai bikin Abdul da Farida kanwar Mustapha babu abin da aka fasa. Ta yi kuka sosai, ta yi haukan kishin amma duk a wofi. Haka ta yi mitar ta yi masifar duk a banza. A ɓangaren Mustapha kuwa jinsa yake yi kamar mai bacci kamar a farke. A hankali kadangaren ya miƙe tsaye tamkar mutum yana murmushi ya ce, "Mustapha, ka cika taurin kai. Na ce ka fita gona ta kana neman yi min wasa da hankali ko? Sau biyu ina kawo maka farmaki kana kuɓuce min. Tabbas za ka tafi makabarta tamkar yadda ɗan uwanka ya tafi." Cikin rashin tsoro ya ce, "Kai maƙiyin Allah, insha Allahu na fi ƙarfinka, ba za ka yi nasara a kaina ba. Wai kai ɗin wane ne? Me za ka iya? Ƙarya kake yi, ni ajiyar Allah ne. Kuma na dogara da shi, tabbas shi ne zai kare ni daga kai." Wuf ya kawo masa cafka ya kauce yana tasbihi ga Allah. Wata ƙara ce ta gauraye inda suke kamar za ta fasa masa kunne. Alamun fushinsa suka bayyana ga fuskarsa, siffarsa ta koma rikida tana sauyawa zuwa fuskar cikakken mutum mai cikakkiyar mazantaka irin ta cikakken namiji. Sai dai kuma ƙafafunsa sun bayyana asalin wane ne shi. Cikin ƙaraji ya rintse idanu yana wasu surutai, take ya miƙa hannu sai ga wata takobi ta bayyana yayi kansa gadan-gadan. Wata sufa yayi ya nufi cikin Mustapha.
Kawai sai dardumar da yake kai ta yi sama kamar an harba kibiya. A zuciya ya buɗe hannuwansa suka koma fuka-fukai, ya tashi kamar tsuntsu ya bi shi. Wani irin gudu dardumarsa take yi har iska na neman ƙwatar numfashinsa. Bai yi aune ba ya gan shi a gabansa yana ɓaɓɓaka dariya. Mustapha, ka yi kuskure. Ita tawa ce ne ni kaɗai, ba ni da kishiya. Kafin ya yi magana ya kawo masa sara da takobinsa. Take wata irin wuta mai zafi ta kange shi daga sukan. Cikin haushi ya saki ƙara ya faɗa wutar da gudun gaske ya lafta masa saran. Ai kuwa dardumar ta yage suka rikito ƙasa gaba ɗayansu, sai ga su a cikin wani ƙaton fili mai cike da kwazazzabai da duhu. Mustapha dafe ƙirjinsa da ya buga yayi yana numfashi. Daidai lokacin ya sauka ya ɗago shi kamar wani ɗan tsako. Ɗago fuskarsa yayi yana dubansa cike da alfahari ya ce, "Wa ya faɗa maka karo da mu wasa ne?" Ya furta yana dariya, kamar an makala masa wani abu, haka Mustapha ya ji a hannunsa. Yana ɗagowa ya ga wata irin bulala ce. Ita ba zai kira ta azurfa ba, kuma ba zai kira ta dinare ba. Ai kuwa bai yi wata wata ba ya zabga masa cikin ƙaraji. Kafin ya yi aune shi ma ya zabga masa tasa, wadda ta bambanta da tasa, domin ita feshin wuta take yi. Ai kuwa ya saki wata ƙara, ya farka daga mafarkin da yake yi, bakinsa na karanta addu'ar neman tsari. Abin mamaki da tsoro, shatin bulalar raɗau a hannayensa har da kwailewa. Kansa ne ya ɗaure, yana son sanin ainihin abin da yake bibiyarsa, amma baya son jefa kansa cikin hallaka. Ka rabu da ita, ita ɗin matata ce. Shine kawai abin da yake masa yawo a kwanyarsa. Addu'a yayi, ya miƙe yayi wanka ya fita duk jikinsa a sanyaye. Ko da ya shiga gida ma ba shi da walwala. Mahaifiyarsa ta yi masa nasiha sosai, a zatanta ko batunsa da Najuwa ne yake damunsa, duk ya sauya daga ainihin yanayinsa. Mustapha sarkin zurfin ciki, kansa a ƙasa kawai. Shi ya san yadda yake ji a cikin ƙirjinsa. Ya jima a tsugunna a gabanta har ta gama don kanta ta bashi umarnin tashi, bakinta ɗauke da albarkar uwa. Kai tsaye gurin malamin islamiyyar ya nufa, Ustaz Yusuf. Bayan sun gaisa ne yayi masa bayani, yayi ɗan jim daga ƙarshe ya ce ya je gobe zai yi istikhara bayan ya bashi wasu addu'o'i ya sallame shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zainab mai agogo ke kaɗai ce Zainab, na san ba kya da hasada kuma Zainab. Juyo Zainabu, karki da amo Zainab. Allah na nan Zainab, Allah na nan Zainab, shi ne ya tsare ki, shi yake kare ki Zainabu.